بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, wanda ya dace da 8 ko 9 da wata na Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 20 da wata na 1 watan Yunayir, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisinmu na karatun Umdatul Ahkam da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi darasi na 36 a jerin darussan da muke gabatarwa. Muna cikin Kitabul Hajj, babi na 7 za mu tashi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi hadisi mai lamba na 216 a nawa bugun. Babu ma yajuzu qatluhu, babin abunda ya dace da a yanka, ya dace a kashe a cikin harami. Wannan mun riga mun bayanin cewa baya dacewa a kashe wani abin farauta a lokacin da mutum yake cikin harami. Ba a kashe itaciya, akwai ba a cire ciyawa. To kuma babin yau zai zo mana bayani akan abunda ya dace musulunci ya yarda da a kashe sa. Amma gabanin mu shiga cikin hadisi na 216, zan danyi abun nan da dan uwa Malam Jabir wa Allah subhanahu wataala ya ba sa karuwa ta da namiji, wanda kuma an riga an sanya ma yaron suna Mujahid. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya shaminal mujahidina a ɓangaren karatun Alqur'ani da kuma yada sunnar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka, kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu gaba da ikon tarbiyantar da su akan manhajul kitabi was sunna, kuma ya hore mana abin da za mu ciyar da su baki ɗaya na halali. Allah ya kare mu da haramun, kuma Allah ya sanya masu hidima ne wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da mahaifinsa ya kasance mutum mai yaɗa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haka Malam Jabir, muna maka addu'a Allah subhanahu wataala ya sanya wa zurriyarka albarka, ya kuma kare su da kariyarsa, ya kuma yalwata maka iyali baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malai ce alhadithu sadisu ashara ba'da al-mi'atayn, hadisi na 216, an Aisha radiyallahu anha, an samu daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas ma'aikin Allah annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce, khamsun min ad-dawabi kulluhunna fasiqun, hakaza yuqtalna fil harami: al-ghurab wal hada'atu wal aqrab wal fa'ratu wal kalbu al aqur. Aisha Allah ya ƙara mata yarda tace daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khamsun min ad-dawabi, ababe guda biyar daga cikin dabbobi, Akwai dabbobi kala guda biyar, kulluhunna fasiqun, dukkaninsu masu cutarwa ne. Yuqtalna fil harami, ana kashe su a cikin harami, ko da mutum yana cikin ihrami an ce ba a kashewa, to wayannan ababen za a abun nan za a kashe su, kasancewar suna ƙetar iyaka, abu ne wanda suna cutarwa, masu cutarwa ne. Inji manzo Allah ce khamsun min ad-dawabi kulluhunna fasiqun, suna cutarwa. Daga cikin sai annabi ce yuqtalna fil harami, ana kashe su a cikin harami, ko da ka same su a hilin Maka zaka iya kashe su. Sai ce al-ghurabu, na farin hankaka, idan mutum yana cikin harami sai ya ga hankaka zai iya kashe ta. Wal hid'atu, da kuma shirwa, wasan shirwa ko? Masha Allah, da hankaka, wal hid'atu da shirwa, wal aqrabu da kuma kunama, wal fa'ru wal fa'ratu da bera kusu da muke cewa ko, wal kalbul aqur da kuma kare mai cizo, da kare wanda yake cizo. Sai ce wal muslimin, Imam Muslim ya rawaito cewa yuqtalu khamsu fawasiqu fil hill wal haram, ana kashe dabbobi guda biyar masu waton masu ƙetare iyaka, masu cutarwa a cikin sarari lokacin da mutum baya cikin ihrami ko kuma yana cikin ihrami, duka zai kashe wa'annan dabbobin. Ina fatar mun fahimta. To malamai sun yi saɓani game da wa'annan dabbobin akan wannan qadiyar da annabi ya ce ana kashe wa'annan dabbobi guda biyar, na farin hankaka da shirwa da kuma kunama da bera da kuma kare mai cizo. To sai suka ce yanzu bancin wa'annan dabbobin, shin akwai wasu wanda ya kamata a kashe wanda ba su ba, ko kuma meye ma hikimar cewa a kashe su? Wasu suka ce saboda suna da cikin abin da ba a ci, sannan kuma ababe ne wanda suna da cutarwa wa dan annabi Adam, ko mutun yayi ba zai fidiya ba ta cewa yayi wani abu da aka hana sa. Mun karanta yana cikin mahduratul ihram, ababen da aka hana mutun yayi a lokacin da yake cikin ihramin sa, shine ya kashe, ya yi farauta. Ba a farauta aikin haji, amma idan wa'annan ababen suka fito maka guda biyar, to musulunci ya baka dama naka abin nan kinsu, naka ka kashe su. Ba suka ce dabbobi da Allah ya halitta kashi kashi huɗu ne. Akwai alhayawanatul musta'anis kal bahimatul an'am, akwai dabbobi wanda irin dabbobi na nema da Allah ya halitta mana, kamar ka ce rago da saniya da bunsuru da kuma raƙumi, wannan su ne bahimatul an'am, da kuma irin su kaji, duk suna da cikin wayannan dabbobin da aka halitta muna. Sannan kuma cikin dabbobi akwai alhayawanat alladhi la yu'kal, wanda ba a ci, wanda ba a cin su. Akwai dabbobin da ba a cin su, sannan kuma ko mutun ya laysa fihi adha, kuma ba sa cutarwa. Akwai dabbobin da ba a cin su, amma kuma ba sa da wata cutarwa wa dan jikin dan annabi Adam. To wannan ko mutun ya kashe su, suka ce ba zai ya abun nan ba, ba za ya fidiya ba. Sai kuma akwai dabbobi masu cutarwa wanda musulunci yayi bayanin cewa su ana kashe su a cikin abun nan, a cikin harami. Mutuna cikin harami ma zai iya kashe su. Idan ka ce mutuna cikin harami, ba dole sai kana cikin haramul makki ba. Daga lokacin da ka ɗauko niyyar aikin haji ka sa wannan horin kyallen, to baya halitta kai farauta sama hanya ka zo kana tahi, ba za ka yi farauta ba. Ina fatar mun fahimta, saboda daga lokacin da mutum ya sa farin kyalle wannan na zai yi aikin haji ko zai yi umara, to wa'annan abubuwan duka an tsayar masa da su sai lokacin da ya cire sa. Idan tun daga miƙati har zawwa ka zo ka sauke sa, bai halitta ga duka kai wannan farautar. Allah subhanahu wataala datar da mu. Abu na huɗu su ne alhaywanul barri alma'kul. Akwai dabbobin da su wanda ba sai an farauta, wanda ake farauta kuma ana cin su, wanda sai an yo farauta kuma a ci. Kamar me kenan? Irin kamar zomo ko? Kaga ana cin zomo kuma sai an farauto sa ake ci. To shi wannan abun shi kuma ba a farautar sa lokacin da ake cikin aikin hajji.
Malace babu dukhuli Makkata wal baiti, babi wanda ya zo ya karantar da mu bayanin shiga Makka. Mun ji idan mutun ya ɗauko miƙati, ya zo miƙati, ya ɗauko haram, ya ɗauko ihrami, ya ɗauko niyyar aikin hajji, to zai kamo hanya ne zuwa garin Makka yana talbiya. Muka ce niyyar aikin hajji kashi uku ne inji malamai. Akwai abin da ake cewa tamattu'i, akwai abin da ake cewa ifradi, kuma akwai abin da ake cewa qirani. Tamattu'i shine mutun ya kullo niyyar aikin umara ita kadai, amma a cikin lokacin da ake aikin hajji. Idan ka zo ka sauke aikin umara, to sai ka jira sai lokacin aikin hajji yayi, sai kuma ka je ka ɗauki niyyar aikin hajji, amma a Makka, ba za ka kuma miƙati ba, a Makka za ka ɗauki niyya. Ina fatar mun fahimta. Kaga kai aikin umara kuma kai aikin hajji. Shi kuma ifradi shine mutun ya kadaita yayi aikin haji shi kadai kawai. Kawai ka zo ka ɗauki niyyar aikin haji shi kadai. Sai kuma qirani shine mutun ya hada aikin haji, ya ɗauki niyya ta yin aiki guda biyu amma a lokaci ɗaya. Kai niyyar yin umara tare da aikin haji cikin lokaci guda ɗaya. To wanne ya kamata mutun ya in yaji? Na'am, wanne ya kamata kai? Ai mun fahimce su ko? Muka ce akwai tamattu'i, akwai ifradi, kuma akwai qirani. To wanne ya kamata mutun yayi? Wanda manzon Allah, duk wanda kai ka dace, daidai ne. Amma abin da annabin Allah yayi sallallahu alaihi wasallam shine annabin Allah ya tamattu'i. Kamar da za mu zo mu gani, manzon Allah tamattu'i yayi, ya ɗauko niyyar umara a miƙati. Shi kuma idan ka ɗauko niyyar, yadda ake yin niyyar shine lokacin da ka shiga kaiyo wankan janaba a miƙati, dan zaka yi wanka ka cire duk kayanka na gida. Duk wani kaya na gida ba za ka sanya ba. Mun yi riga mun bayani ko? Mutum ba zai sanya kilot ba, ba za ka sanya riga ta ciki ba, duk abin da aka dinka ba za ka sanya ba. Wannan farin kyallen shi kadai za ka daura, ka daura guda a kugu, guda ka daura shi kuma a kafadunka. Haka ne? To idan mutum yayo wanka, to sai ya zaka yi raka'a guda biyu, nafila ce, sunna ce, sunna ce da manzon Allah ya sunna muna. Sai mutum ya ce labbaik Allahumma umratan. Yanzu ka ɗauki niyyar mi umara kenan ko? To daga nan kuma zaka fara talbiya, labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Sai ka zo garin Makka. Kana zawwa Makka, me ya kamata ka yi? Shine kawai direct ka je masallaci kai tawafil qudum, kai tawaful qudum, tawafi na biyan veni na ka shigo Makka. Kake za kai ka hotel aje ka, kawai ka je kai ƙoƙari kai tawafi. Idan kai tawafi, zaka yi tawafi ne guda bakwai a ɗakin Ka'aba. Idan ka ida wannan shine tawaful qudum ko? To sai mutun ya zo maqamu Ibrahim yayi sallah raka'a guda biyu. Idan ka sallaci raka'a guda biyu a maqamu Ibrahim, sai ka ƙaro gaba ka zo bi'ru Zamzam ka sha ruwan Zamzam. Ana son ka sha kuma ka dan wanke kanka, kai addu'a. Idan ka ida sai ka wuce kai as-sa'yu baina safa wal Marwa, kai sa'i tsakanin Safa da Marwa. Daga nan kuma shikenan ka sauke umara. Shikenan umara ta kare. Yanzu sai ka cire wannan farin kyallen. To duk abin da aka hana maka na in kana cikin wannan farin kyallen zaka yi banda abu guda, shine saduwa da iyalinka. Ba za ka kusanci iyalinka ba. Idan aka ce 8 da watan Zulhijja, ana gobe Arfa kenan ko? To sai mutun ya kulle niyyar yin aikin haji. Yanzu dama ya riga yi umara kenan ko? Sai ya kulle niyyar yin aikin haji. Sai ka zo ka yi tawafi, abin da ka saka yi, ka je ka yi tawafi, kai sa'i baina Safa wal Marwa, domin aikin hajji da rukunne guda huɗu. In ka bar ɗaya daga cikin su, aikin hajjin kana da matsala. Na farin ihrami shine ka ɗauko niyya daga miƙati. Na biyu shine kai tawaful ifada, tawafi na ziyara, wanda shi kuma ana yin sa ne lokacin da akrar sallah, kamar da za mu zo mu gani. Na uku, as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa, kai sa'i tsakanin Safa da Marwa. Na ƙarshe shine kuma al-wuquf bi Arfa, tsayuwa Arfa. Daka idan aka ce maka 8 da watan Zulhijja, to zaka ɗauki niyyar aikin haji ne. A ina?
A Makka zaka ɗauki niyyar. Idan ka kulla niyya zaka je kai tawafin ka ne, in bayan kai tawafi kai sa'i, abubuwan da ya kamata kai, to kuma yanzu sai ka bar garin Makka ka fuskanci Mina bayan zawal, bayan rana ta karkata. Ina fatar mun fahimta. Sai mutun ya je garin Mina, kana zuwa Mina can ya kamata ka kwana, a can zaka kwana. Ai ka kwana sai an yi sallar suba, kai sallar subahin a can. Idan rana ta fito ranar 9 da watan Zulhijja kenan ko, sai ka kama hanya zuwa Arfa. Ana son mutun ya tsaya daga bayan sallar zuwa azhar. Zaka yi sallar azhar da la'asar jam'u, zaka jinkirta sallar azhar ne, ba za ka yi ta a lokaci ba, sai ka jira sai gab la'asar za ta shigo, sai ka yi azhar. Kana ida azhar lokacin ta ya hita, sai ka la'asar ta shigo kenan ko, za ka yi kasaru ne raka'a guda biyu matsayinka na matafi. Idan ka ida kuma ka tsayi, ka ci gaba da tsayuwa a wannan dutsen har zuwa lokacin da rana za ta faɗu, sai ka gangaro ka je ina, ka je Muzdalifa. Kana zuwa Muzdalifa, kakin ka zo magariba ta wuce, an yi magariba, haka sai ka yi sallar magariba da sallar isha'i tare. Daga nan kuma zaka kwana a Muzdalifa ne har zuwa ayi sallar subahin, ka zo Mash'arul Haram kai addu'a. Daga nan kuma sai ka taso kafin fitowar rana, kuma sai ka fuskanci garin Mina. Zaka je ne kai jifa hurare guda uku ne, akwai al-kubra, al-wusta da kuma al-aqba. To zaka je Aqba can na ƙarshe, zaka yi jifa guda bakwai, dutse guda bakwai. Daga nan kuma sai mutun ya je ya tawafu ziyara, sai ka koma kuma kai kwana biyar banka da Maka kenan ko, sai mutun ya koma Maka ya sake yin tawafi, ya ziyarci, kai tawafin ɗakin Ka'aba. Daga nan kuma malanka sai aske gashin kanka, ko kuma kai kwafir, ko kuma kai kolo baki ɗaya. Idan bayan ka yanke abun yankanka a ina, hadayarka a Mina, Mina ake yanka ba Maka ba, Mina ne ake yanka. To daga nan kuma zaka yi kwana guda biyu ko uku a Mina kana jifa hurare guda uku. Kowanne zaka zo kai jifa ne, da al-kubra da al-wusta da al-aqaba zaka yi jifa kowanne. Idan kai tsawon kwana biyu ko uku, in kai biyu sai ba, in kai uku ma ba laihi. Sai kuma ka ƙara koma Maka ka je ka yi tawafi na bankwana. Ina fatar mun fahimta. Sai mutun ya je tawafin sa na ƙarshe, daman ka riga ka aske gashin kanka bayan ka zubda jinin abin da ka yanka. Daga nan kuma sai ka tattaro kayanka ka dawo ka ci gaba da shan bakan miya, Allah ya karɓa. Shikenan aikin hajjin malam. Ina fatar mun fahimta. Allah ya datar da mu. Malik ya cewa al-hadisu sabiu ashara ba'da al-mi'atayn, hadisi na 217, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gaisa, ya kasance a dakhala Makka amal fathi, ya shiga garin Makka a shekarar da aka ci garin Makka da yaki, aka yi fatahu Makka, aka yi budin Makka ko. Wa ala ra'sihi mighfaru, a saman kan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani kalkawal, kamar kace wani abu ne da ake sakawa na ƙarhe, wata kwano ce, wata kask amma ta ƙarhe, ana sa ta ne saboda kariya, ko an buga maka takobi akai ba zai isa ba, ya zamanto kamar kaske ce ta ƙarhe, shine mighfar. To akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah ya sanya wannan hular kwano. Falamma naza'ahu, lokacin da manzon Allah ya cire wannan hular, ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, ya ce wa manzon Allah, Ibnu Khatali muta'alliqun bi astaril ka'bati. Akwai wani da ake cewa Ibnu Khatali, wani mutum ne wanda ya taba musulunta, daga baya kuma sai ya kashe musulmi, kuma sai ya ridda ya musulunta. Kaga kan musulunta an aminta da kai ko? To ya musulunta kuma an aminta da shi, kuma sai ya kashe musulmi, kuma sai bar musulunci. To da kakin azo, kakin fatahu Makka, kakin azo Makka, annabin Allah ya zana wasu mutane. Akwai wuraren da manzon Allah ya bayani cewa in mutun ya shiga gidan Abu Sufyan, To kada a taba shi. Idan mutun ya shiga cikin ɗakin Ka'aba ko ya makale da ita, kada a taba sa, kada a kashe sa. Amma annabi ya keɓance wasu mutane kafirai, ya ce duk wanda ya gamu da su ya kashe su, ko a ina suke. Ko kun baita? Wanda shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda shiga ɗakin Ka'aba ko ya makale da rigar ɗakin Ka'aba ya tsira. Amma sai annabi ya keɓance wasu mutane ya ce ban da su, duk wanda ya gansu kawai ya gama da su. To daga cikin wa'annan mutane akwai Ibn Khatal, saboda ta'addancin da yayi. To yana jin manzon Allah ya shigo maka, duka kowa ya ɓoye, sai kawai ya zo ɗakin Ka'aba ya riƙe da rigar ɗakin Ka'aban, ya mallake mata, ya riha da ita. Sai aka ce manzon Allah, ai ga wani can da kace a kashe, ga fish ga can kuma ya je ya makale da rigar Ka'aba, kuma annabi ka ce mutun ya zo Ka'aba kada a tabe sa. Fa qala, sai manzon ya ce uqtuluhu, ku je ku kashe sa. Uqtuluhu, ku je ku kashe sa. Kaga wannan yana karantar da mu akwai ta'addancin da cikin al'umma in mutun yayi sa to ba a barin sa, kawai kashe sa ake yi. Saboda ai shi Allah yafi kowa son dan adam, kuma shi ya halicci sa ko, amma shi da kansa Allah ya ga wasu ababen da idan mutun yayi kawai a kashe sa. Daga ciki akwai kashe rayuwa. A shari'a abu guda uku idan mutun yayi wajibi ne a kashe sa. Alƙali ya tsira masa hukuncin shari'a ta hukuncin kisa. An-nafsu bin nafsi, duk wanda ya kashe mutum idan ƴan wasu ka ƙarasa za a kashe sa ne. In kuma suka amshi diya to shikenan, in kuma suka ce sun yahe an kare, in suka ce ba sai an bi musu haƙƙin dan uwansa, kawai dan uwansu za a kashe shi ne shi ma. Na biyu, mutum da yake da aure ko ya taba aure, yayi aure ya rabu, ko kuma a'a yana da auren sai yayi zina, aka samu shaidu cikakku guda huɗu, to alkali zai tsayar masa da haddi na kisa ne. Na uku shine wanda yayi ridda ya bar addini, yana musulunci sai ce ni kai sallan ma na bari, musuluncin ma na bari, ni yanzu na koma kirista. To za a kira sa, in ji Usman suka ce za a ce wani ji tsoron Allah ka tuba, in ya tuba shikenan, in ya kiya sai a kashe sa. Ina fatar mun fahimta. To bancin waɗannan lehuka kuma akwai wasu lehuka na daban. Daga ciki akwai banna a doron ƙasa. Innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Allah ya ce sakamakon masu yaƙar Allah da manzansa, wa yas'auna fil ardi fasada, kuma suke biyan banna, suke yaɗa banna a doron ƙasa, an yuqattalu. Allah ce kawai sakamakon su aka ce su. Duk mutumin da ya zamanto baya da aikin komi sai saban Allah da kuma yaɗa banna, ai da wannan wasu malai suka ce duk wanda yayi luwadi hukuncin kisa kamata a yi masa. Idan mutum yayi luwadi a cikin al'umma suka ce hukuncin kisa ne a kansa, da duk wanda ya zo ma bahima, wanda ya zo ma dabba, duk mutumin da ya sadu da dabba shi ma kashe sa za a yi kawai. Da kuma duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya tuba, in mutum ya tura wa manzon Allah ashar ko ya ce ya tuba, dole sai an tsaye da hukuncin kisa a kansa. Dan ta'adda a ƙasa mai tada bom a cikin ƙasa, in aka kama sa ba wani kwaso da ya kamata aka yi sa, kuskure ne aka shi kwaso. Kuna bata wa kanku da lokaci ne kawai. E kawai aka shi dan iska shi kenan a huta, me amfanin sa? Ko ya tuba sai an kashe sa. Shi ne kawai ya kashe a kashe sa, yana banna yana tada zamna tsaye, kawai a tura sa. Ai kadibi na daga cikin abin da yasa gwamnatin kunce Allah ya taimake ta aka ga an bi kowa na tsoro. Wallahi akwai ɓadda mutane da ake yi, ba haka ba ne? In mutun yayi ta'addanci kina banna a doron ƙasa sai a kawo masa kawai kaga an bar jin labarin sa. Haka Gaddafi ya tayi alibi. Wallahi dole wani lokaci dole sai ɗaukar matakai kokora. Kuna tsaya kuna ɓata lokaci akan America da Faransa, wa'annan baƙaƙen arnawa, wai durwa da wata durwa su durwa suka sani. Akwai wata durwa ta wuce Alƙur'ani da hadisin manzon Allah? Babu. Allah ya dace da mu, Allah ya samu wani lafiya. Da haka akwai lehukan ne idan mutun yayi kawai kashe sa za a yi. Wannan mutumin sai ya zo Ibnu Hatal sai ya tsaya ya jingino da ɗakin Ka'aba. Malam kawai sahabbai suka je Suka kamo sa, suka kashe sa tsakanin Hajarul Aswad da Maqamu Ibrahim, nan suka kashe dan duniya. Kuma Allah zai ba su lada. Allah ya dace da mu. Hadisi na gaba, mala ya ce al hadith ath-thamin 10 ba'da al-mi'atayn. Daga cikin wannan akwai fawaid da ake doka cikin hadisan. Daga cikin abin da doka na fawaid, Manzo sallallahu ya shiga Makka ba da ni ghairu muhrim, bai da ihrami. Ya shiga ne ghairu muhrim, saboda in yana da ihrami ba zai sanya hular kwano ba akan sa. Dama daga cikin abun da ba a sanyawa in mutun ya san harin kyalle shine baka dora hula, baka rihe gashin kai kwata kwata. Namiji baya rihe gashin kansa, sai dai ya halitta ka sa mantir da zobe da lulet, amma dai ka rihe gashin kanka. Ka dibi wani ikon Allah kawai, duk rawaninka, duk girman, duk matsayinka na shugaban kasa, duk matsayinka na sarki, in rawaninka ya kai metir 20, wallahi in ka je ka sauke shi. Haka Allah yake so ya ga kanka walau. Kuma duk namiji Allah ya ce daura zani kawai shikenan. Eh, duk namiji Allah ya ce kawai a daura zani kawai shikenan. Ba ku baita duk ga maza kowa da zani. Yanzu in ba Allah ba waye isa? Eh, in ba shari'a ba waye isa? Allah ya datar da mu. Kuma dole mu bi kawai tunda manzon Allah ya karantar da mu da kasan su ƴan Qur'aniyun da suke sakar karu ne ba su fahimci da aka sawa gaba ba. Sai kaje suna in kai, amma suka je su ma sai sun daura, dan ba wanda ke shiga maka ba da ihrami, ba yiwa ba ka shiga babu ihrami. Da kanta Saudiya ba ta yarda, ba ta yarda. Allah ya dace da mu. Yanzu abun ya kai ma akwai lokacin da tawafi ma, misalin irin tawafi a ƙasa, in baka da ihrami baka tawafi a ƙasa. Akwai lokacin da tawafin ma in baka da ihrami, baka sai da farin kyalle, ba a barin ka shiga cikin ƙasa kai tawafi a ƙasa, sai dai ka je sama kai tawafi. Shi kuma tawafi a sama kakin kai ɗaya to mutun yayi uku a ƙasa. Ko kun baita? Kuma saman ai guda biyu ce. Allah ya nuna mana mun je jama'a. Akwai morewa a can, ba ko ba komai dai ka zo in ɗakin Allah, kuma inda manzon Allah aka yi manzon Allah inda ya rayu kai. Malam ba karaman nema bace. Amma duk da haka mutanen mu da dama suna wasa da damar su. Mafiya yawan alhazai suna wasa da damar su. Kaga mutun ya tahi maka kawai wai ya bata lokaci wajen tallar goro. Wallahi lazim ana aiki shi na tallar goro. Akwai batan basir da ya wuce wannan. Kai da kaje ɗakin da kamata ka nace da addu'a, ka nace da ibada. Wallahi akwai wanda kawai su bancin fara ba abin da suke yi. Eh, da selfie. Shi wannan ai sai wanda Allah illa man rahima rabbi. Yanzu selfie ta koma Allah ne ka sauƙi al'amari. Da maza da mata kowa je dai ɗakin Kaaba sai yayi selfie. Wani ma zai zo ya sa doka min hoto shi na ya rungume ɗakin Kaaba shi na ta kuka. Da wannan kana ganin wannan kasan wallahi babu khushiya a ciki. Ba sai an ce maka ba. Amin ya hayyu ya qayyum, amin ya hayyu ya qayyum. Jama'a kawai ka roki Allah ya nuna maka ji ɗakin da Ka'aba ko? Akwai alkhairi da dama a ciki. Babban alkhairi jama'a, in kai aikin hajjin da manzon Allah ya karantar to sakamakon ka shine kawai ka shiga aljanna. Eh, in kai yadda manzon Allah ya ce ayi, kai yadda annabi yayi, to sakamakon ka a wajen Allah ba abin da Allah zai biya ka da shi kamar shine Allah ya baka aljanna kawai. Kuma duk zunubin ka da ka tara, duk zunubin da ka tara, to Allah ya wanke ka daga shi, zaka dawo kamar da ka shigo duniya baka da laifin kore akan ka. Kuma sai ka iske wai mutun ya taimaka ya da kuma shina zina saboda sakarci. La ilaha illallah. Kai ka je ma aka ka dawo kuma ka koma kana biyar mata. Kaga sai wannan dai ba sai an ce maka shi bata karɓa ba dai. Ai akwai ana ganewa. Ai ya kamata a ce in ka je ɗakin Allah ka natsu. Saboda wallahi alazim akwai ayoyi da dama a ɗakin Ka'aba. Akwai aya. Ai ba a banza ba za a saka ta tawafi guda bakwai, ka zo kai sa'i guda bakwai, ka sha ruwan Zamzam, kai wace, ai duk ba a banza ba ne. Ka ribi tahir da ake aje a dawo, aje a dawo. Kai inda hankali ya kamata ka kasancewa ashe wannan wurin ba wurin wasa ba ne. Kuma fa yanzu akwai wani su suke tahiya da niyyar sabon Allah a can. Mutun ya daura kayansa ya je maka saboda niyyar sabon Allah. Akwai wanda ba kawai in yana son kawai zai tayi a maka yi luwadi. Wallahi alazim suna nan diyawa. Kaga wannan babu imani a zuciyarsu. Allah ya sa mu wanye lafiya. Daga cikin abin da ya kamata mu ɗauka na fa'idar hadisi shine An gabatar da jihadi gabanin aikin hajji, saboda Annabi ya ce a kashe sa. A wannan jihadi ne. Abu na gaba shine ya halitta akwai abubuwan da aka halitta wa mutum na yayi a cikin harami. Akwai abun da an ba da dama da mutum ya yayi. Sai da iya abun da za mu ce wa in uwa shine fal hadrul hadar, a kiyaye. Shi wa ɗakin Ka'aba ko ba kai sabon Allah ba, in ka ji a ranka kana son kai, sai an rubuta ma zunubi. Eh, ko baka yi ba sabon Allah, ko baka yi ba, in ka ji a ranka kana son kai, to za a rubuta maka zunubi. Kuma Allah ce nuziquhu min azabin alim, za mu dandana masa azaba mai radadi. Wasu fa zuwa aikin haji shine suna ta su jahannama fa, saboda babu Allah a cikin rayuwarsu. Allah ya rufa mana asiri. Al-hadith الثامن عشر بعد al-mi'atayn, hadisi na 218. Ana Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar Allah ya kara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya dakhala Makkah min kada'i min ath-thaniyati al-ulya allati bil batha'i. Annabin Allah ya shiga garin Makka min kada'i. Kada sunan wani wuri ne, sunan wuri ne, hanya da manzon Allah ya shiga. Hanya a Makka tana da hanya guda biyu a wancan lokacin, akwai hanya ta sama kuma akwai hanya ta ƙasa. Ina fatar mun fahimta. To annabin Allah da zai shiga Makka ya shigo ne ta hanya ta sama, da kuma zai fita sai fita ta hanya ta ƙasa. Lokacin Makka hanya guda biyu ke ta shiga, akwai hanyar sama, akwai hanyar ƙasa. To annabin Allah ya shigo ta hanyar sama ce, ita ce min kada min ath-thaniyati al-ulya, hanya ta sama, allati bil batha, wadda take wurin batha. Wa kharaja min ath-thaniyati as-sufla, da ya tashi fita dan da ida aikin haji komaye garin Madina. E, komawa garin Madina yayi, a can manzon Allah yayi wafati. Shi yasa ana buƙatar duk alhaji in ya je Makka ya kai ziyara a Madina. Kuma ziyara za ta kai ka a Madina, ba kakkaje da niyyar kawai kabarin Annabi shi kadai. A'a, kaje da niyyar ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba da mun fahimta. Kuma akwai hurare guda biyar da ake son duk mutum in ya je Madina to kakkai wasa abu, in ka je kakkai wasa wajen kai ziyara a can. Na farin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In son samu ka samu sallah guda biyar a can. Yin sallah azhar guda a masallacin Madina daidai da azhar guda 1000 a Tawa. Azhar guda a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana daidai da azhar guda 1000 a Tawa. Allah ya datar da mu. Kaga ana son ka samu sallah raka'a biyar a nan. Eh, salloli guda biyar a nan. Inda hali khamsu salawat kakkai da kai raci. Kuma cikin inda zaka zo ka zo rauda, Annabi ke cewa baina qabri wa baiti rawdatu min riyadil janna. Akwai lambu tsakanin gana da minbari na aljanna. Sannan kuma ka zo ka gaida, ka zo kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka zo shine daga hagu zaka fara assalamu alayka ya rasulullah. Kana ida wa sallama ka wuce kaka tsaya wata addu'a, ba a wata addu'a a bakin kabarin manzon Allah. Bid'a ce yin addu'a a kabarin annabin Allah. Sallama zaka yi assalamu alayka ya rasulullah, sai ka ji assalamu alayka ya Abi Bakr as-Siddiq ko ya khalifata rasulillah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya Umar al-Faruq. Kana idawa kawai ka hito, shikenan an kare. Daga nan wannan shine huri na farin kenan ko? Sai ka je kuma ana buƙatar mutum ya je Masjid Quba, masallacin da manzon Allah ya sauka gabanin a gina masallacin da yake rayu a cikin sa. Shine masallacin farin a garin Madina. To ana buƙatar ka je can, shi sa samu shi ba kai sallah a ciki. Wuri na uku bayan masallaci da raudarsa ga Masjid Quba, kuma ka tahi Baqiya, makabartar musulmai. Ka je Baqiya, makabartar musulmai, ka iske sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi yayin suna aka binne su, irin matar manzon Allah Aisha tana nan a Baqiya.
da sauran sahabban Annabi suna nan a wannan makabartar. Kai ziyarce ka ga kaburran sahabban Annabi wanda suka tallata wannan addinin da gaske. Daga nan kuma wuri na biyar shine ka je watan Uhud, ka je inda aka kaga shuhada Uhud, mutum guda 70 da suka yi shahada a yaƙin Uhudu da aka yi musu kabari guda, ka je ka gansu a nan kuma kai musu addu'a. Wannan su ne inda ake buƙata kau ka je a Madina. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malik ya ce wa al-hadithu sabi' ashara ba'da al-mi'atayn, hadisi na 219, ana Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma qala, ya ce dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-baita, manzon Allah ya shiga ɗakin Ka'aba, annabi ya shiga cikin ɗakin Ka'aba. Mafhum? Da ya zo da aka yi fatahu, manzon Allah ya shiga a ɗakin Ka'aba. Kuma ai da man kakin ayi fatahu Makka akwai gumaka a cikin ɗakin Ka'aba, kusan gumki 300 da wani abu. Duk annabin Allah ya sa aka rushe saraka ta qul jaa al-haqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa, aka kakarya su. To annabin Allah ya shiga a ciki. Yace wa Usama bin Zaid, da Usama dan Zaid, wa Bilal, da kuma Bilal, wa Uthman bin Talha, da kuma Uthman dan Talha. Uthman shine ke gadin, dan Talha shike gadin, shine kilan ɗakin Ka'aba yake a hannunsa. Usama dan Zaid sahabin manzon Allah ne, Bilal kuma ladanin annabi ne. Da su uku kenan ko? Annabin su uku, annabin Allah shine su ne cikon na huɗu, su ne cikon na huɗu. Fa aghlaqu alaihim albaba, suna shiga sai suka danne kowa suka like ta. Da suka shiga, da annabin Allah ya shiga, Usama ya shiga, Bilal ya shiga, Usman dan Talha ya shiga, kawai sai suka turo gambu sai suka like. Kun bayyana? Fa aghlaqu alaihim albab, sai suka buɗe, suka like ƙofar. To me dalilin like ƙofar? Saboda kad mutane su cinkosa a cikin ɗakin Kaaba, kar kowa ya ce tunda annabi ya shiga ni ma sai na shiga. Ko kun bayyana? Sai zaman to kowa ya doke shi kamar dole ko in ka zo sai ka shiga, sai suka liƙe wannan ƙofar. Ina fatar mun fahimta. Kuma a lokacin manzon Allah ya gana da ubangijinsa, annabin Allah ya gana da ubangijinsa, ma'ana yayi sallah a ciki. Falamma fatahu albaba, lokacin da suka buɗe sabai su yi dindizo bakin ƙofa. Abdullahi dan Umar yake cewa kuntu awwalu man walaja, ya ce ni ne farko wanda ya shiga. Suna budewa ni ne farko wanda ya shiga, ban ba sa abin da ya faru ba a ciki. Falaqitu Bilalan, sai na game da Bilal. Fasaltu, sai tambaye Bilal, hal salla fihi Rasulullah, shin manzon Allah yayi sallah a cikin ɗakin Ka'aba? Qala, sai ya ce na'am, kware da gaske. Bainal umadain al-yamaniyain, tsakanin gimshikai guda biyu suke gab a dama, akwai gimshikai guda biyu, to tsakanin waɗannan gimshikan guda biyu na dama a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah. Jama'a mun fahimta? To sai malamai suka tattauna, shin ya halitta mutun yayi sallah ta farilla a cikin ɗakin Ka'aba? A ciki ko saman ɗakin Ka'aba ya halitta? Malamai sun yi saɓani game da wannan mas'alar. Suka ce sallar farilla ne bai kamata ba, amma nafila suka ce to ya jamhur kima sun tafi akan cewa ya dace mutun yayi sallar nafila a cikin Ka'aba ko kuma sama da ɗakin Ka'aba. Amma suka ce sallar farilla to dane suka yi saɓani, shin ya dace ko bai dace ba? Ya dace ai ko bai dace ba? Nan su yi, amma sun tafi, jamhur sun tafi akan cewa in dai nafila ce, irin misalin manyan mutane, kasan ba ita kanta Ka'aba ba yanzu ba kowa ba ake bari ya dan dangano da ita. Akwai lokacin da ba kowa ba ne ke danganuwa da ita, kuma buɗe ta ai ba kowa ba ake buɗe ma ita ko. To irin manyan mutane suka ji, to akwai wanda ana ba su dama na su shiga a ciki. To in mutum shiga zai iya nafila, zai iya nafila sama ma in ka hau zaka yi nafila, amma farilla ba suka ce ba bai kamata ba. Ina fatar mun fahimta. Amma Imamu Ahmad, Imam Malik suka fil mashhur an suka ce innaha la tasihhu, suka ce kawai bai kamata ba. Dalili, saboda Allah yana cewa wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, duk inda kuke ku fuskanci ɗakin Ka'aban, kaga cewa ku fuskance sa, To kai kana saman gare sa, kaga baka fuskance shi ba ko saman ko kuma cikin sa. To in mutum ya shiga cikin ɗakin Kaaba, ina zai kalla yayi sallar? Ai nan ne gabas, ina zai ka kalla? Ita da mun nafila ai bata da ba kaida cewa dole sai alqibla guri kaza ba. Ita muka ce nafila ma annabi na zan yi duk. Misali muka ce a motarka, ai mun karanta tun cikin baya ko, muka ce ya halitta mutun ya shiga motarsa yayi arwalla, ka tadda motar tana ralanti tana gabas, sai ka kai kabbar harama. Daga nan kawai malam ka samu ta vitas ka te kana nafilanka, kafin ka zo shago kai nafila. Ya halitta, ba dole ba sai ka kalli gabas, amma farilla to wajibi ne ka kalli gabas ke inda damar kallon gabas ke. Allah ya datar da mu. Jama'a, mun fahimci wannan karatun ko? Masha Allah. Saboda wasu ka ce a'a, wasu ka ce a'a, su suna ganin ma ana iya ayita saboda baya ga cikin inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi sallah. Suka ce babu shi daga cikin abun inda manzo Allah ya hana ayi sallah. Wasu akwai huraren da annabi ya hana yin sallah ciki. Daga ciki akwai almazbala, hurin da ake zub da shara, gota inda ake zub da shara, bai kamata kai sallah ba a nan, farilla ko nafila duka ba a yi. Inda ake yanka mahauta, inda ake yanka dabba ake zub da jini, saboda kada ya zamanto ibada wa guma da jinin ko shi ba a sallah a nan. Makabarta ba a sallah a nan. Tsakiyar hanya ba a sallah a nan. A dushar ba a sallah a nan. Inda raƙumai ke raƙum yake gurfanawa, shi ma ba a sallah a nan. Jama'a, mun fahimta? Allah ya datar da mu. Sai mu ƙara gaba kuma abba na ga akwai sauran lokaci. Babu tawafi wa adabu wa adabihi, babi wanda suka tada mu bayanin tawafi da kuma ladubban tawafi. Me tawafi? Shine kewaye ɗakin Ka'aba, mutun ya kewaye ɗakin Ka'aba. الحديث العشرون بعد المئة، حديثنا 220، أن عمر رضي الله عنه أنه جاء إلى الحجر الأسود. عمر دان خطاب، الله عبد الله دان عمر، عفوا، عمر ne da kansa, Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Jaa ila al-hajar al-aswad, ya zo a wurin da ake cewa hajarul aswad. Akwai wurin da ake cewa hajarul aswad, wanda in ka zo zaka gansa, zaka ga an kamar wani daron gare shi haka. Kun bai ko kush a kushiyar ɗakin Ka'aba zaka ga shi haka. To nan ne hajarul aswad. Ana so in mutun yin da dama in ka je ka sumbace shi, in kuma damar sumbatar bata samu ba, to kuma ka daga masa hannu, shi hajarul aswad kin. Umar dan Khattab da ya zo hajarul aswad lokacin Umar dan Khattab, kaga ai shi yana shugaban kasa a lokacin. Faqabbalahu, sai ya sumbace sa da bakin sa, ya masa kiss. Wa qala, ya ce inni la a'lamu annaka hajar, ya ce wallahi na san kai dutsi ne, la tadurru wa la tanfa, baka amfanarwa baka cutarwa. Kaga shi tauhidi, tsantsar tauhidi kenan. Mu abin da yanzu ba mu rasa, muka rasa kenan. Wallahi wannan aqida mu rasa ta, mutane da dama ba su da imani ba na tawakkali cewa Allah shine ke yi. Mutane da dama wallahi ba sa da wannan yaqinin, daga maza da mata duk haka muke. Allah dai ya rufa mana asiri. Shi yasa inda muke da matsala ko imani bil qadar, muna da matsala da ita, da kuma ba ma da yaqin da tawakkuli. In abai same ka kace daga Allah ne, sai mutum na ganin a'a kamar wani ne dai an same, kamar an same hannu na ciki, akwai su wani na suke kaza, ya manta shi Allah shine yake yi shi. To yake su sanu sun ɓaci a daga hannu kawai mutum za daga hannu za ka yi daga hannun mutum haka haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. In baka samu damar sumbata sa ba, to ka daga masa hannu, saboda yanzu ai akwai cinkoso a wurin, akwai cinkoso kware da gaske. Sai irin akwai lokacin da zaka samu cikin dare haka zaka ga wasu mutane, ka san mutane, akwai mutane suna da ƙoƙarin tawafi. Mu dai ɗan Niger dai gaskiya suna da rauni wajen tawafi mala. Eh, ɗan Niger suna da rauni, wasu daga ciki suna da rauni wajen tawafi. Sai kawai mutun ya zo ya tawafi bubu ya dan komu. Akwai wanda ma wallahi al'azim sai ya je ya dawo Makkan, sallar da yayi a harami duka kilgalgaci. Wallahi duka sallar da yayi a harami kilgalgaci. Kuma kusa wani ikon Allah, galiban otalkin nan da ke ake sauke alhazai akwai biskin ne, akwai motoci bis. In lokacin sallah yayi za su zo su ɗauki alhazai su kai su harami. In aka ida kuma za akwai biskin da suke mai mutane otalkin ne.
Amma duk da haka wasu daga cikin mutanen mu in suka je, sai ka iske su kawai suna sallah a hotel, wallahi, ko masallacin unguwa. Wallahi alazim, sai ka iske mutum yana sallah, ga kai ka je maka koma sallah cikin wani wuri ba maka harami ba. Ka wannan shi ake cewa damsul basirati kenan ko? Kawai sai ka iske mutane ga su kullum, haka ga mutum ya ta ayaki yaji kullum allin. Kullum rabar Allah. Daman otalkin ne akwai wifi, kawai ko na sai za ka yi. Ka kullum mutum yana connect, kullum yana ta surutu. Ina ibada ta kai shi? Kawai babu. Allah ya samu wanye lafiya. Sai dan karan ubancin shinkafa da kaza. Shi wannan Allah ya taimake mutanen mu da shi wallahi. Akwai ƙoƙarin cin shinkafa da kaza a aikin haji, amma dai ibada gaskiya akwai kalilan, akwai ɗan kadan masu yi gaskiya, amma wasu mafiya yawan abin zai baka haushi. Dama wasu tun daga nan kasuwanci ya kai su, ba aiki ba. Wasu kuma sun tayi dan su gano su yo yawon budurwa, wasu tare kuma su da a ce musu alhazai. Haka ne? Allah ya dace da mu. Sai ke cewa walaula anni ra'aytu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Yace wallahi ba din da na ga manzon Allah yana sumbatar ka ba ko, wallahi ba zan sumbace ka ba. Annabi ne na ga yayi, shi yasa ni ma na yi. Ni kuma kaunata da manzon Allah dole na yi abin da annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Kaji masu son annabi da gaske. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Eh, su annabi da gaske su ba wani abu. Abdullahi dan Umar shi in ya zo duk inda yake tsammani yaga annabi ya wada ba sai yayi, yana fatan sawunsa su taka sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ba mun fahimci hadisin, Allah ya dace da mu. To sai al-hadith ath-thahadi wal 20 ba'da al-mi'a 200, hadisi na 221. Ana Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas Allah ya kara masa yarda, kale yake cewa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso, wa ashabuhu Makkah, sun iso da shi da sahabbansa a garin Makka. Annabi da sahabbai sun zo garin Makka. Faqala al-mushrikuna, sai mushrike suka ce innahu yaqdumu alaikum qaumun qad wahanahum huma yathriba, lalle wasu mutanen da masassarar Yathriba, yan kaji an ce Yathriba ana nihin Madina, masassarar Madina ta rauna nasu, masassara ce ta kama sun yi rauni. Fa amarahum annabi sallam an yarmulu, sai annabin Allah ya umarce su an yarmulu, su yi sassaka. Mafhum? Da suka zo mushrikai suka ce ai ga sahabbai nan da manzon Allah sun shigo gari, ka ce dai masassara ce ta kama su. To sai annabin Allah ya ce wa sahabbai yanzu a dinga yin mi, a dinga yin sassaka, a dinga yin sassaka. Wannan ya faru ne a lokacin da a shekara ta 6 da manzon Allah ya je umara, ba aikin hajji ba ne, annabi ya je umara ne. Kusan a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yayi aikin hajji guda ɗaya a rayuwarsa. Tab rayuwar manzon Allah shekara 63 da annabi yayi a duniya, aikin hajjin annabi ɗaya ne a rayuwa guda ɗaya. Umararsa guda huɗu, yayi umara guda huɗu, yayi aikin hajji guda ɗaya kacal. Mun fahimta? Shekara ta 6 manzon Allah ya je umara shi da sahabbai. To da suka je akwai sahabbai tare da shi. Sai wasu suka ce ai afu a shekara ta 7 da ta 6 bai samu yayi yayi umratul qada, nan ne yayi umara ya zagaye wannan bishiyar. Sun zo za su yi umara, aka hana su shiga, aka hana manzon Allah shiga garin Makka. Umar dan Khattab abin nan ya kama sa. Ka san Umar dan Khattab malam, in ana zancen mazaje yana cikin rijal. Na taba kanta wani asar na cewa wai wasu ga ce Umar dan Khattab saboda tsananin ƙarfin sa a cikin Isra'ila, cikin da ake rawaito akan Umar, in ya tabbata da gaske, aka ce Umar dan Khattab ya taba kama kunnan doki, kuya ta dokin sa, kuyar dokin sa ya murda ya fisga sai da dokin ya zo na ƙasa. Mazaje ne. Yace manzon Allah wai ba addini na Allah ba ne Qur'ani? Ya ce to mutum ya ki annabi ce ban zo yaki ba ne, na zo na yi umara ne. Annabi ya ce wa sahabbai kawai kowa ya je ya ase gashin kansa, suka kiya.
Su kana ganin kamar ga su ga Makka za su shiga, kuma a ce ba su shiga, kafirai sun hana su shiga. Mu je mu yaƙi sanan ce ba yaƙi ya kane ba, aiki ya kawo ni, kuma Allah bai mi izini in yaƙi ba. Daga kawai ku yi tawafin wannan itaciyar a koma. Ya shiga cikin gida, sai tambayi Ummu Salma, yake gaya mata, taga kamar ya shiga da wata ce, annabin Allah, ka fara aske gashin kanka, in suka ga ka aske duk sun aske. Annabi ya bi shawaran mace. Ina mai cewa ba bi shawaran mace? Manzo Allah ya bi shawarar ta, kawai ya aske. Da aka yi to aga manzo Allah da kolo, kowa sai ya aske, an kare. Kuma aka juya aka koma. Shekara tana dawowa kuma annabi zo shiga daki, ya shiga yayi umara. To wannan lokacin suka ce ai masassara ta Madina ta kawo manzon Allah da shi da sahabbai. Fa amarhumun nabi, sai manzon Allah ya umarce su an yarmulu ashwata thalasa, kewaye guda uku da za a yi na farin a dinga sassaka. Da haka duk namiji in ya je ɗakin Ka'aba, in ka je za ka yi tawafi, to ana son ka yi sassaka a tawafi guda ukun farko. Amma mata ba a sa su ba. Maza, aikin na maza ne, ba na mata ba ne. Aikin na maza ne. Eh, su kawai su tahiyar su. Kai ana son ka dan yi kwazo, ka yi da ƙarfi. In ka yi ukun, to sauran kewayen guda huɗu sai ka yi tafiya. Mafhum? Wa am yamshu ma bainar rukunaini, suka zo tsakanin rukuni guda biyu, sai su yi tahiya. Walam yamna'uhum an yarmulu al-ashwata kullaha illa al-ibqa alaihim. Ba abin da manzon Allah ya hana su, ba ko bai sa manzon Allah ya hana su su yi ayi duka kewayen bakwai ayi sassaka, sai kawai kada manzon Allah ya sai da saboda tausayin da annabi yake musu. Annabi yana tausaya wa al'ummarsa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Mai tausayi ne, to tausaya wa duk abin da za ku kuntata. Manzo Allah baya son wannan abu. Duk abin da za mu wahala, annabi baya son sa wallahi. Allah ya kara mana son shugaban halitta. Mu jama'a, mun fahimci wannan hadisin ko? Masha Allah. Sai hadisi na ƙarshe da za mu rihe akan sa, ko na kusan ƙarshe ko? Hadisi na Abdullahi dan Umar, hadisi na 222, qala, yake cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hina yaqdumu Makkata, annabin Allah lokacin da ya shigo garin Makka, idan taslama ar-rukn al-aswada awwala ma yatufu yakhubbu thalathata ashwat. Idan manzon Allah ya zo Makka yana fara istaslama, sai ya fuskanci al-hajar al-aswad. To daga nan abin rukunul aswad, daga nan ake fara tsawafi. Idan manzon Allah ya zo nan, sai ke cewa ya khubbu thalathata ashwat, annabin Allah yana sassaka a tur guda uku na farin. Annabin Allah yana yin sassaka sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kasa in ana zancen maza, to ai shugaban halitta shine gaba ko? Wata rana garin Madina an taba wani abu kamar ka ce bam ta fashi. Malam, mutane suke leko daga cikin fineta, ana lekowa me ya faru. Kawai sai ga manzon Allah saman doki ya dawo, ko surri bai da shi. Annabi da ya ji abun ya faru, ko nan take hau doki ya fuskanci inda abun ya faru. Kaji shugabanni, eh, haka ake shugabanci. Amma kai ka tura ɗaya mutane yake, ka dawo cikin kilim ka zo na ka ce kai da ai ta da kai mana a gwabza. Eh, lokacin za a gane kai shugaba ne. Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ake tahiya yaki sallallahu alaihi wasallam. Inda ba uzuri ba, ya tura ya sa ya wakilci a wasu daga cikin sahabbai, amma yana jan gaba a tahi da shi. Duk wani babban yaki da aka zaka iske manzon Allah a gaba yake sallallahu alaihi wasallam. Yaƙin Uhud ba cewa kai an kashe manzon Allah ba, manzon Allah fituwa yayi, an kewaye annabi sai da aka fasa manzon Allah kai, aka zo da masa haƙorinsa. Amma manzon duk da wannan bai sa manzon Allah ya abin nan ba. Da aka ce an kashe annabin Allah, sai ya ce ana nabiyul la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Fituwa yayi da su Abu Jahl da wannan kafiran suna yada, suna yaba allolinsu, ana yaba Lata da Uzza. Ya heto ya ce ina Allah guda ne, ya ce ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib. Baya jin tsoro sallallahu alaihi wasallam, bai kawa da tsoro ba. Kuma ai da daga cikin siffar shugaba, ba a san a dora shugaba matsoraci wanda da masa hurjin mutta sai dan jayi a so ake shugaba mai dagewa. To Allah ka azta mu da shugabanni nagartattu masu dagewa. Allah ya dace da mu.
الحديث الثامن والعشرون بعد المئتين، حديث 223، عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال يتي طاف النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع على بعير. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tawafi a hajjin bankwana da annabi yayi akan raƙumi. Yastaslimu ar-rukna bil minjani, annabin Allah yana sumbatar, yana istislamin, ya sumbaci rukunin wannan rukun da sandarsa, yana saman raƙuminsa. Kaga wannan ne shi ke nuna cewa ya halitta mutun yayi tawafi saman abun hawa, musamman wanda baya iya yi. Akwai wasu ku abin nan me yake da suna, akwai kura ta guragu da ake ajiyewa ko wanda baya iya kuma zai biya sai ayi a kewaya da shi. Shi yasa ka ta roƙon Allah ya taimake ka ji maka kana dan samarin ka, wallahi zaka himore ibada da kyawu. Eh, Allah ya datar da mu. Allah subhanahu wataala ya sa wa abin da muka faɗa albarka, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Kuma jama'a ka ta roƙon Allah ya sare maka samu ka je daki bai tarin albarka wannan. Eh, mu je daki, ka je ka ƙara zuwa. Amma dai in ka je kin dan kai, in kai na farilla kuma sai ka kula da wasu abubuwa. Shi haji ana yi ne so ɗaya a rayuwa, kamar da mallamai suka faɗa. Wannan wani ya tambaye manzon Allah sallam, ya ce Allah ya ce ai mu aikin haji, to duk shekara za mu je ayi aikin haji? Sai annabi ya shiru ya kale sa. A ƙarshe sai annabi ya ce masa bal marratan wahida fil umr, ana son mutun yayi aikin haji so ɗaya a rayuwa in kai ka sauƙi farali, sauran kuma in kai nafilfilu ne zaka yi nafila ce. Ina ba da mun fahimta. Sai dai kuma ka ba a son mutun ya, akwai abun da ya kamata ka yi in ka yi aikin hajjin farilla, shine kula da danginka. Ya kware da gaske ko asa akwai zai tashi duk shekara sai ya je aikin hajji, kuma akwai kanan baban shi, uwarsu ɗaya da babansa, uwarsu ubansu guda, amma buhun shinkafa wallahi waya yake masa. Tsakaninka da Allah, da tafiya aikin hajji da taimaka ma wannan, wanne ne fi? Akwai marayun da suna nan daune ba sa da abincin da za su ci, da tafiya aikin hajji ko umara ka je ka taɓa na kuɗi, wasu kawai ka san ba kuɗi suke yi ba, wasu kawai ɓanna ce suke, dan umaran ma ba ta zuwa ko ina, wallahi ba ta zuwa ko ina. Kai wanda mai sallah na gairun magalubi alaihim, kuma Fatiha kirki, akwai wanda Fatiha kirki bai karanta ba wallahi, akwai wanda Fatiha kirki bai iya karantawa ba, kuma ya ce umara da ta shi mi. Wallahi gwara ka tsaya ka gara Fatihar ka. Nan wani ke ba mu labarin cikin eja ke ba mu labarin fa lokacin da aka yi Ebola, shekara da aka yi Ebola, ana wa'azin cewa in mutun ya je miƙati zai yi abin nan, zai yi wanka irin na janaba. Wani ya ce zai ce su sun gode ma Allah ko da janaba ta zaka duniya sun bar aihuwa. Sun gode wa Allah ko da janaba ta zaka duniya su sun bar aihuwa. A ga akwai jidali ko? Allah mun taɓa zuwa wani gari wani wa'azi, wai aka wata tambaya, wai an ce wai in mutun yayi kwanciyar aure da mata ta wai sai yayi wanka. Shi wankan janaba sai mutun ya zina shi ke shi ba. Wankan janaba sai in mutun yayi zina yake yin sa. To Allah shi wanga shi taimaka shi nemo mi tambaya ba da Allah. Ba abin da ya kamata kamar mu tashi zuwa karatun addini. Allah ya datar da mu. Abin da muka bala da muto gaskiya Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.